Mai nafila yana iya bin mai farilla, mai farilla yana iya bin mai nafila. Li'anna Mu'adhan kana yusalli ma'a Rasulillah fa yasqutu farduhu. Mu'azu yayi sallah tare da manzon Allah, kaga farillar ta sauka. Thumma yusalli marratan saniya, sai ya dawo ya sake yin sallah bi qaumihi a matsayin liman, hiya lahu tatawwu'un. To nan wannan sallah sai ta zama nafila gare shi. To amma duk da haka yana da kyau mu gane, idan mutum zai yi sallah ɗaya sau biyu, to ka'ida ne sai wannan sallah ta canza siffa. Ai a wancan karo Mu'azu mamu ne, a wannan karo Mu'azu Imam ne. Amma misali da zai bi annabi a can, kaga yana matsayin mamu, ya dawo unguwarsu ya sake bin wani liman, har yanzu kaga yana matsayin mamu, wannan bai dace ba, wannan ba shi da asali a sunnar Manzon Allah. Saboda haka ana magana ne akan ka yi sallah ɗaya sau biyu, amma kuma a tsaruka daban-daban, tsari daban. Tsari na biyun ya bambanta da tsari na farko. Na farko farilla ce, na biyu kuma fa nafila ce gare ka. Don haka misali limami ne ya riga ya ba da sallah a cikin gari, da ya dawo unguwarsu sai ga za a yi wata sallar jam'i. Kaga dai ya yi sallah a cikin gari, amma yana iya bin wannan sallar a matsayin mamu, ai ba a matsayin liman ba ne. Yana iya bin sallar a matsayin mamu da niyyar nafila. Saboda haka ta canza kama daga wancan yanayi nashi zuwa ga wannan. Duk da cewar malamai suna cewa kafin ya inganta sai tsari na biyun ya fi na farko. Shi ne ake cewa to ai in ka dubi Mu'azu, tsarin farkon ya fi na biyu, amma kuma gashi ya zo ya sake. Saboda me? Saboda yana matsayin liman ne a wannan karo, ba mamu ba ne. Don haka yasa ga mazhabobi da yawa akwai waɗanda suke hanawa, kamar al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, ta'awwalu haditha Mu'az ala annahu kana yusalli ma'a annabi tanaffulan. Su sai suna cewa ai sallar da Mu'azu yayi da annabi wai nafila ce, ba farilla ba ce. Sallar da ya zo yayi da jama'ansa ita ce farilla. Ta ai farilla ita ke sauka da farko. To wanda ke da tawilin haka, shi yasa zaka ga malaman fiqh wasu na hanawa, amma duk wannan tawili ne. Abinda zaka yi tunani shine inda a ce laifi ne, babu shakka da manzon Allah ya faɗa, saboda annabi bai ƙyale laifi. To hadisin Mu'azu din kana fi awwal al-amr summa nusika. Akwai malamin da zai ce maka ai haka ne, da can Allah ya halatta, amma daga baya an goge wannan hukunci. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce hazihi ta'awilatin da'awa la asla laha. Duk wannan korafi ne wanda ba shi da hujja, babu asali. Don haka fala yutraku zahirul hadisi biha, ba za a bar zahirin hadisin manzon Allah saboda fahimtar wani malami ba. Ko da malami yana da wata fahimta wanda ta saba ma zahirin hadisi, wannan ba za a ɗauki fahimtar shi ba. Don haka yasa abin da Mu'azu ya aikata, babu shakka yayi ne da izinin Allah, da izinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.